أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم فحقق لنا هذه المنية وأنلنا هذه البغية ولا تبهنا عن ظلك السابق ولا تجعلنا مضغة للماضي. فقد مددنا إليك يد المسألة وبخأنا بالاستكانة لك والمسكنة واستنزلنا كرمك الجمة وفضلك الذي عم بضراعة الطلب وبضاعة العمل. ثم بالتوسل بمحمد سيد البشر وشفيع المشفع في المحشر الذي كتبت به النبيين وأعليت درجته في عليين ووصفته في كتابك المبين، فقلت: وأنت أصدق القائلين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. اللهم فصل عليه وعلى آله الهادين وأصحابه الذين شادوا الدين، واجعلنا لهديه وهديهم متبعين، وانفعنا بمحبته ومحبتهم أجمعين وبالإجابة جدير، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. أما بعد، jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna muku sallama irin ta musulunci a wannan lokaci na wannan rana ta Lahadi, wannan rana ta Asabar, 14 ga watan uku, shekara ta 2026. A ci gaba da zamanmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma na kamar yadda muka saba, yau shine zamanmu na 23 insha Allah. Wannan karatu yana zuwa ne daga nan tsangayar Kwano, tsangayar Gwani Alarama Alhaji Lawan Zubairu Sani Minjibir, Allah ya ji kansa da rahama, wanda ni kuma ɗansa Suleimanu ko Sula Abba nake gabatar da wannan karatu. A malam ina ganin yana hanya, bai samu ƙarasowa ba, amma da lokaci ya fara shine na fara kafin shi Alarama Malam Musa ya ƙaraso don ya ci gaba da jan baki. Da ke akwai tambaya guda ɗaya da za mu amsa insha Allah. Akwai tambaya ta lamarin zakka, ba zakatul fitr ba, zakka baki ɗaya ta dukiya da ake fitarwa. To Allah ya da za mu yi bayani kaɗan daidai gwargwado a kanta, yadda kamar yadda dai mai tambayar in Allah ya da zai fahimci abin da aka sa gaba. Shi ne na ɗauko babi guda na zakar wanda za mu ɗan karanta sai mu fitar da abin da ya sawaka insha Allah. A ciki yana cewa babu zakka, babu salisu fi zakati. Mai Izziya yana cewa babi na uku a cikin zakka. Abin da ya sa na ɗauko ta Izziya, zai zamo tafi tana da dunkulalliyar magana kuma mai gamsarwa, wanda in ta kama kuma nan gaba za mu ƙara faɗaɗawa, za mu iya shiga risala da kuma kamar kutasar da ma wasu littafai na fikihu insha Allah. A nan da yanzu aka ce wahiya ibaratun min malin makhasusin. Wahiya, ita zakka, ibaratun an, idan an ce ibaratun an a larabci ana nufin abu mai sadarwa ko mai fahimtarwa ko mai bayani. To abin da ake nufi kenan ibaratun an yana da bambancin ma'ana ga ibaratun kawai an shiru. To sai aka ce ibaratun an malin, a la'akari ne mai sadarwa ga dukiya, makasusin a bar keɓewa, shine a bar keɓewa. Sai ce wa huwa rubu'ul ushri, shine rubu'i na ushri. Misali, ita dukiyar gaba ɗaya aka tattara ta ta zakar, za a iya raba ta 40 sai a cire guda ɗaya. To an samu rubu'ul ushri kenan. Idan kuma an ga dama sai a tara dukiyar mutum ta zakar baki ɗaya, sai a raba ta, sai a kasa ta 100. A kaso 100 sai a cire kaso 2.5. To insha Allah 2.5% kenan. To kaga, to wannan shine zakar wannan guda 100, kaso 100. To haka ake fitarwa. To.
To kuma sai ya ce yu'khazu, ana karɓa, min malin makasusin, daga dukiya kuma a bar keɓewa. Wacce ce a bar keɓewa? Kaga a dukiya a bar keɓewa ita ce shine gwal da ke da kuɗi akwai na gwal, ko da har yanzu akwai irin su dirhami da sauransu. A wal fidda, akwai kuma kuɗi na azurfa da kuma yanzu aka samu samun ci gaba yawa. Wal al'am, kuma akwai fidda zakka a dabbobi, min al ibli na daga raƙuma, wa yaqiru wal baqari, da kuma shanu, wal ganam, da dabbobi, wa min anwa'il harzi, da kuma nau'o'i wasu, shine ya ce min, da wasu daga nau'o'i na kayan shuka na gona da ake yi, akwai waɗanda ba a cire musu. To wannan gaba ɗaya ana cire musu ne iza balaga qadaran mahsusa, idan suka kai wani ƙudiri, wani gwargwado makasusan, abin keɓewa. Kuma ana cirewa ne fi zamanin makasusin, a kuma lokaci keɓantacce. Yusrafu, kuma ana ba da wannan zakka fi jihatin makasusatin, a fuska keɓantacciya. To menene? Mu dawo baya kaɗan sai mu gano in an ce kuɗi keɓantacce, ma'ana akwai keɓantacce kuɗi da za a ɗauka a cikin dukiya wanda shi ne zakka. Shi ne muka ce rubu ushir, ɗaya cikin 40, a raba 40 a ɗauki kaso ɗaya, ko a raba 100 a ɗauki kaso 2.5 a cikin 100, ga 2.5% kenan. Yawa, to kuma ana karɓa ne daga dukiya makasusatin keɓantacciya, shine kaman gwal, kaman azurfa da kuma su dabbobi da sauransu. Iza balaga qadaran, idan suka kai gwargwado, shine nisabi, gwargwadon shi ma makasusan abin keɓewa, in ya kai gwargwadon fidda mai hisabin nisabi, idan ya kai nisabi to shine ake fidda wannan, ake cire wannan zakar a ciki. Kenan wanda bai kai nisabin zakka ba, shi ba za a cire mai zakka ba. To kuma aka ce yusrafu fi zamanin makasusin, kuma a zamani abin keɓewa. Wanne ne zamani keɓantacce a nan? Ai inda tamamil hauli, shine ana nufin cikar shekara, lokacin da wannan kuɗi yana ajiye, a juya shi ake yi, a an koda na ajiya ne, sai dai an keɓe. Idan ajiyar an ajiye ne don amfanin gida ko don amfanin rayuwa, to wannan na cin rayuwa ne, ba a cire masa. A abinci ne aka tara shi don ci, ko shekara nawa ne, wannan babu shi a ciki. Domin dole sai ya zama an ajiye na ajiya ne, an ajiye shi ne sakitan, babu ba don ajiye shi don a ci ba, ba don wata buƙata ba. Sannan a ciki ma'aikaci mai ɗaukar albashi wata-wata, kaga cikin abin da ya ɗauka na albashi, ko miliyan 100 yake ɗauka, ba shi da zakka a ciki, sai dai in ya ajiye wani kason kuɗi ajiyayye in ya shekara. Fi zamanin makasusan, a zamani makasusan shi ne dole sai wannan dukiya ta shekara, ko dai tana ajiye sakitan, ba ajiye ta don ci da sha ko don bukatun iyali ko don bukatun rayuwa ko wani abu ba. Kenan motocin hawanka ko sun kai na biliyan, to babu zakka a kansu, kuma ko shekara 100 za su. Gidan da kake ciki da shimfiɗu da furniture da carpet carpet, ko nan miliyan nawa ne, babu zakka a kansu. Kenan kayan ado na mata, gwalagwale da sauransu, tunda abin amfani ne don ai amfani ai ado aka siye su, babu zakka a kansu su ma. Amma akwai, tunda yanzu zamani ya kai zamani, wasu sun ce fiƙihu ma ba ƙarya ne, su sun zo da nasa sabon tunanin. An magana sai ra'ayinsu. Shi ko duk wanda ya zo da ra'ayi addini ya kafirta. Kenan ya ajiye shari'ar Allah da ma'aiki, ya ɗauki ra'ayinsa, shi da abin da ya ra'ayi a ransa zai yi. Daga yau duk malamin da ya ce muku shi ai ra'ayinsa kenan, to ku ce mai shi munafiki ne na addini, munafiki ne, baya bin Qur'ani, baya bin hadisi. Domin babu ra'ayi a addini sai abin da Allah ya shar'anta tsakanin Alƙur'ani da kuma hadisi ingantacce.
Wannan ita ce shari'a. Shi ko ilimin fiqhu an kamar a ce gyaɗa ce ga ta nan buhu-buhu, sai aka kama gyaɗan nan aka murza ta, aka tace ta, aka fitar da mai a cikinta. To wannan man kawai in ka ajiye sai dai ka zuba abinci ka ci. To shine mazaunin ilimin fiqihu da aka fitar shi a addini. Malaman sun gama regewa, sun tace, sun yi komai. Dan yanzu misali, samun malami a malaman ma ba magana wani irin rigimar addini suke ba ake ba, wanda an karanta mutum kawaidi ma yana Bukhari Bukhari, da za ka ritsa shi bai taɓa ɗauko Bukharin daga bismillahin Bukhari zuwa tabar bihamdillahi Bukhari bai taɓa karantawa ba, bai kuma taɓa ɗaukan ilimin hadisin ba ta ko'ina. Amma a hakan za ka je yana Bukhari Bukhari Bukhari. To a hakan ne zai kawo hadisi can gaba bai sani ba, tunda bai karanta littafin duka ba, sannan bai karanta Muslim duka ba, bai karanta Nasa'i duka ba, bai karanta Tirmizi duka ba, sihahun nan da ake da su guda shida ko guda takwas bai karance su baki ɗaya ba. To ta yaya zai ma gane halak da haram? Ba a je irin su tariku Ɗabari, irin su tariku Damashqa da sauran manya-manya da su majamu'a manya-manya da su ɗabaƙatu, ba a zo kan waɗannan ba, wanda dan tarihin da dukkan wani hadisai da tsurku da duk wani abu da za a fitar na hadisi yana cikinsa. Ba maganar ya ilimin diraya ko riwaya ko kuma ya yi mustalahul hadisi ko ya yi na babu abin da ya karanta a fannonin ilimin da ake gane hadisi, amma ya zo ya ce shi ai da ra'ayinsa. Haka nan yana nufin a ajiye Alƙur'ani, a ajiye hadisai, kawai idan ya mana in ya kundinka sai a shari'a da wannan. Kuma wallahi wannan shi ya kai mu ga hatta Boko Haram yana cikin abin da ya kai mu gare ta. Dan shi dan Abdul Wahabu da ya rubuta Durarin Saniya fi Ajawabatin Najadiyya, malam duk wanda ya karanta wannan littafin sai hankalinsa ya tashi da wannan mutumin. Daular Saudiya ba ya kafa ta da kansu suka ce jinin annabi wanda aka tabbatar sharifai ne, jinin ma'aiki an kashe sama da 70,000, sai da kwata ta jajawar da jinanansu don kawai ya kafa daular Saudiya. Wanda in ka ce Sa'udu, shi wazaninsa ma ala wazani Yahudi ne, don ba Larabci ba ne. Wazaninsa kawai Yahudi ne, baubonci ne. To amma a haka mutum zai ce shi da ra'ayinsa zai yi aiki, da ra'ayinsa. To wannan ba ƙaramar musifa ba ce Allah ya jarrabe mu da ita. Duk da dai dama an ce a ƙarshen rayuwa ta zamani, in ƙarshen duniya ya zo, za a samu mutane masu yin fatawa da ra'ayinsu. Shi kuma aiki sallallahu alaihi wasallam da aka ce wa yastaftunaka fin nisa, yastaftunaka qul Allahu yuftikum fil kalala, sai da ya jira abin da Allah ya faɗa masa sannan ya ba da fatawa. To balle kai karan kada miya. To wannan fa kaɗan daga cikin illoli da muke ciki a wannan zamani ke. Shi ne ya ce fi zamanin makasun sai ya ita wannan dukiya sai ta shekara. A kasuwanci ake da ita, hatta kaya da ake siya na gona ko wani kaya na ciniki da za ka ajiye in ya shekara ka siyar ka samu riba, to wannan shi ma za ka fitar mai da zakka don kayan kasuwanci ne. Amma irin su ɗan boko, duk abin da za a ajiye shi za a ci, ko za na amfani ne, ko ya kai tiriliyan nawa, wannan babu shi a ciki. Shi ne ya ce makasusan, abin da yake yawan faɗin makasus, makasus kenan. Sannan yusrafu fi jihatin makasusatin, ita zakka ana sarrafa ta ko ana juyar da ita ko ana bayar da ita ko ana raba ta, duk ya ɗauki wannan fasar ga suwa, ga wata fuska, ga fuskoki, jihad, fuskoki makasusatun, ababen keɓewa. Shi ne za ka ji ya ce inna masadaqatu lil fuqara'i wal masakini wal amilina 'alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharimina wa fi sabilillahi wa bani sabili. Shine kaso guda takwas ɗin nan su ake rabawa zakka an cire. Daga ciki akwai inda masadaqatu, aka ce as-sadaqatu ana aiza ma'ana zakatu, dan sadaka ce ita ma. Ka ba da sadaka, ka tsarkake dukiyarka kuma ka tsarkake rayuwarka daga alahira a tuhume ka da baka ba Allah haƙƙinsa ba ko baka ba al'umma haƙƙinsu ba, kuma ana bin ka bashin wannan zakka an baka fitar ba. To ana ba da su ne game lil fuqara'i, Ga mabukata. In an ce mabukati, shine mutumin da ba shi da abincin kwana 3 a ajiye, in ji wasu malama. Wasu ka ce kwana 7, wasu ka ce a dai ya bai fi ƙarfin abin da zai ci a yini ba, ko kullum he ya fita zai nemo abin da zai ci shi da iyalinsa, ko da shi kaɗai ne ba iyali. To wannan ana kiransa fuqara, yana cikin fuqara, yana cikin matalauta. To kuma mai fitarwa daga kan matalautan maƙotansa zai fara, dama da hagu, masu fuskantar ta na ɓangaren dama da hagu, ta nan zai fara, na ɓangaren da yake da na ɓangaren in a gabashin, in a gabas da layi gidansa yake, da na gabashin da na yammacin, to ta nan zai dinga fara bayarwa. Ba irin wannan zakka da ake bayarwa a yanzu ta mugunta da ƙin Allah ba. Wani ga mutum ya fitar da zakka yana raba 2000, 3000, 3000. Wannan bai fitar da zakka ba, kuma ana bin sa bashi. Abin da ake nufi da zakka shine a ba da ita dunkulalliya mai kauri, yadda wannan mutumin zai iya yin jari ko zai iya samun sana'ar da zai da wannan kuɗi. Daga ƙarshe shi ma baɗi ana sa ran shi ma ya fidda zakar. Idan ka ba mutum 3000, ko kai a yanzu mutum ɗaya ma zai zauna gaban mai shayi tsakanin Indomi da kwai da sadin, sai ya cinye na 4000 ma. Shi kaɗai ma zai iya cinye wannan, to balle mai iyali. To kaga wannan ba raba zakka ba ce. Ana ba a fuqara, ma mabukata, wani masaki da gajiyayyu. In an ce gajiyayyu, ana nufin makaho ko kuturu ko gurgu ko dai wani masaki mai shanyar hannu da kafa wanda ba zai iya fita ya nema wa kansa abin da zai ci ba, sai ya yi bara. To sai a bashi, tunda yanzu ma duniya ta waye, ko mun gurguntanka ko mun abu da ɗinka, in ka samu kuɗi mai kauri akwai inda za ka sa su, kuɗi ya dinga zuwan ma, kaga an huta da barace-barace. Wal amilina alaiha, kuma ana ba waɗanda ne suke aiki akan ita fidda zakka. A'a, malamin da zai rarrabe ya fassara ya faɗa. A'a, masu tattaro lissafin kuɗin dukiyar. A'a, masu rabanta in an same ta rabanta. Domin misali a Kano na san alhazawan da akwai mutane da suke ɗauka suna ba su albashi a shekara guda, ba su da aiki sai dai lissafin zakarsu, saboda tsananin yawan dukiya. Su waɗannan aikinsu kawai lissafi shekara guda. To yanzu irin wannan zakar, amma a haka za a ga dan mugunta kawai ana cikin sallah ta tahajjud ko ana cikin sallah ta asham, sai a rufe masallacin, sai a ce kowa ya faɗi sunansa a rubuta da lambar wayarsa. Gobe kowa ana so waɗanda aka ɗauki sunansu cikin masallacin fa dukkaninsu kowa ana so ya zo da hotonsa, a za a ba shi kuɗi kuma ya je ya fasfar, za ta fi da shi umara. Yan saboda Allah, ana magana umara miliyan kaza ko miliyan 6 ce ko 7, ka ba mutum miliyan 3 ma mana ya je ya ja jarin. Amma sai a rufe masallacin, a tattara sunan mutane a kai su umara. Mutum ya je ya dawo bashi da abincin da zai ci a sati a gidansa. To wannan duk mugunta ce, baya daga cikin rabon zakka ta adalci da ake so a yi. To wal amilina alaiha su ne masu aiki a kanta. A wafin riƙabi, da kuma fansar wuyaye. Misali musulmi ne ko wani musulmi bawa ne a gurin wani musulmi, ko baiwa ce gurin wani musulmi ko musulma, ko kuma bawa ne musulmi ko baiwa musulma a gurin wani wanda shi ko ba musulmi ba ne, kafiri ne shi ko menene, sai ya sa mai kuɗi, shi ne ya rubuta mai ce in ka biya ni kaza zan karɓa, shi kenan ka yanta kanka, ka zama yantacce. To dole musulmi in sun ji a wannan kuɗi na zakka a cire a je a fanso wuyayen wannan bawan Allah ko baiwa Allah, ta bar bauta ta zo ta zama mai yanci, ta dinga addinin ta yadda ya dace. Wataƙila ma sai ya bari ya yi alwala sai ya sa shi aiki, kuma dole ya bar sallah. To dalilin wannan shi ma yana daga cikin wanda za a ɗauki kuɗin zakka a fanshi wuyaye da shi, shine a fanshi wani bawa ko baiwa. Wal garimina, da waɗanda bashi ya nutsar, aka tabbatar wannan bashi ba cace yayi ba, ba shan giya yayi ba, ba wiwi ya sha ba, ba ƙwaya ya sha ba, ba koken ya sha ba, bai sha kodin ba, bai sha Benylin ba, bai sha ba abin da ya sha na kayan maye, kawai hakan nan dai kaddara ta kasuwa ta ritsa da shi, bashi ya hau kansa. To wannan sai a biya masa shi ma a fanshe shi da wannan bashi.
Wa fi sabilillahi, sannan in za a yi aikin Allah, wannan wasu sun game da fannoni da yawa. Fi sabilillahi na farko shine in za a yi jihadi. To amma jihadi yana da fuskoki, ba ya gaje ka kashe mutane shine jihadi ba. A'a, za a raya masallaci, za a raya wata makaranta ta karatu na gyaran addini, a'a, Alkur'ani ake karantarwa, a'a, ma'anonin Larabci na fasara Alkur'ani ake karantarwa, a'a, gurin tafsiri ne, a'a, duk inda dai za, a'a, wasu ne za a je a yi a wa'azantar da su gurin wasu kafirai don a sami musulmai su shigo. A'a, to duk wannan yana daga cikin fi sabilillahi, shi ma za a iya amfani da wannan kuɗin. Wa bana sabili, akwai ɗan tafarki, mutumin da yana tafiya ɗan bai suka wawashe mai dukiya, ko kuma a ba dukiya suka wawashe ba, su ya taho ne dai guzuri ya kare masa, kama a zamanin da matafiya guzuri yana kare masa, har yau ma yana iya yiwuwa. To wannan shi ma za a ɗauki kuɗin zakka a bashi guzuri ya ci gaba da tafiya, amma dole sai musulmi. To kaga fuskoki kenan. Wa ba da sabili, to faridatan min Allah, wannan farilla ce daga Allah ba da ita wannan zakka. Tajibu alal hurril muslimi, tana wajaba akan ɗa kuma musulmi, ma'ana kaga banda bawa. Zakaran, ɗan namiji ne kana auwansa ko kuma mace ce. Sagiran, ko mun ƙanƙantar yaro, in ya samu, in yana da kuɗi, kuɗin da za a zakka, za a fitar da zakka. Au kabira, ko babba ne, aƙilan, mai hankali ne yake da wannan dukiyar da za a iya fitar da zakka, aw gairahu, ko kuma mai taɓin hankali, ko mutum mahaukaci ne, amma an bar mai wani gado mai kauri ya kai a yi zakka, to idan ya shekara wannan kuɗin ana juya mai, to za a fitar da zakka a ciki. Fa nisabun zahabi 20 dinar, nisabi ma'ana kuɗin da ya kai a fitar mai da zakka na zinariya, na kuɗin zinariya, shine yanzu da ake cewa dirham ko makamancin haka. 20 dinara shine dinari 20. Wa nisabil wariki mi'ata dirhamin, nisabin kuma azurfa shine mai azurfa 200. Sai a gwama ta, sai a raba ta 40, sai a cire kaso ɗaya kawai, ya fi sauƙi. Ko kuma a tara ta a raba ta 100, sai a ɗarin sai a cire kaso biyu da rabi, shikenan an fitar da zakka. Ko mun yawan dukiya a yi mata haka kawai, a daina wahalar da kai. Ko tiriliyan ne, ai akwai percentage nine, sai a cire 2.5% na wannan dukiya kawai, shi ta ce zakka, ba sai an tsaya wahalar da kai ba. Wal wajibu, abin da yake wajibi akai fi zalika, a cikin haka, rubul ushri, shine rubul ushri, a tara 100 a cire kaso biyu da rabi, ko a tara a kasa a raba 40 a cire kaso ɗaya, shikenan. Idza balaga haulan kamilan, amma fa sai ya kai shekara cikakkiya. Wa kana malkan kamilan, kaga in bai shekara ba kenan babu zakka a kansa. Kuma ya yi mai wa kana malkan kamilan, sai ya zamo mai cikakkiyar mallaka. Idan ana banka bashi, ya zama an ka cire bashin kuɗin bai kai da sabon zakka ba, to ba za ka fitar zakka ga wannan kuɗin ba ko nawa ne. Alal misali, yan kasuwa akan iya ba su bashi ko na nawa ne. Ga wanda aka ba wa bashi na kayan siyarwa, a kuɗin da yake juyawa na wani ne bashi aka bashi, to wannan babu, ba zai fitar zakka a wannan dukiya ba. Sai ya ware iya wacce ya mallaka, mallakinsa daga ciki, in ta kai da sabon zakka sai ya cire. To wannan akalla abin da ake nufi kenan da maganar zakka. Inda wani ƙarin bayani da ake ƙara buƙata, to sai a yi mana. Amma a dunkule dai mun fitar da yadda ya dace a fidda zakka. Duk wani abu na amfani wanda aka tanade shi na amfani don kuɗi ko na kuɗi ko wani abu, to babu zakka a kansa. To in ya yiwu mu ɗora gobe akan maganar zakka ta dabbobi da kuma kayan gona, insha Allah. Yanzu za mu ci gaba da tafsiri insha Allah. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما لكم. قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين. صدق الله العظيم.
Allahu akbar. Qalu, za mu maimaita ayar mai mata fasara ta falan ɗaya, sai kuma mu ci gaba da kamar yadda muka saba da fiɗa a cikinta inda muka tsaya jiya, insha Allah. Allah subhanahu wata'ala yana faɗa mana a Alƙur'ani, yana ba mu labari. Yace mala'iku sai suka ce, ƙalu, sai suka ce, subhanaka, ma'ana suna itirafi da gajiyawarsu da kuma ni miƙa isa da girma da ɗaukaka gurin Ubangiji subhanahu wata'ala. Suka ce la subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka, ma'ana tsarkaka ta tabbata a gare ka. La ilma lana, ai mu ba abin da muka sani, ko ba mu san komai ba, illa ma allamtana, sai abin da ka sanar da mu. Innaka, lalle kai, antal alimu, kai ne masanin komai, alhakim, kuma kai ne gwani a ajiye komai a mahallinsa. To muna cikin fida ne jiya, sai lokaci ya mana halinsa. To za mu ɗora inda muka tsaya jiya insha Allah. Wasu Ibn Umar, an tambayi Ibn Umar, a rajulun shine fa'ili, wani mutum, sa'ala Ibn Umar, ya tambayi dan Umar, Abdullahi bin Umar radiyallahu anhuma, an mas'alatan, a wani abin tambaya. Faqala, ya ce la ilma li biha. Sai Ibn Umar ya ce a'a, ban san wannan ba da ilimi akan wannan abin da ka tambaya. Falamma adbara rajul, yayin da wannan mai tambaya ya juya ya tafi, qala Ibn Umar, sai dan Umar ya ce wannan mutane da suke gefensa na majalisarsa, ni'ima ma qala Ibn Umar. Shi da kansa ya ce kai madalla da abin da dan Umar ya faɗa. Su'ila amma la ya'lamu, an tambaye shi abin da bai sani ba. Fa qala la ilma li bihi, sai ya ce ba ni da sani a game da shi abin da aka tambaya. Zakarahu Darimi fi musnadihi, Darimi ya rawaito. Wa fi sahihi Muslim, ya zo a littafin Sahihi Muslim, an Abi Aqilin, daga Abi Aqil Yahaya ibn al-Mutawakkili, Yahaya dan Mutawakkil, sahibu Buhayyata, bitasgiri da mai da shi kankari. Maulatu shine an ce Buhayyata yar abar mallaka, yar baiwa. Maulatu Abi Bakarin, wata baiwa ta Abi Bakarin radiyallahu anhu. Kale ya ce kuntu zalisan inda al-Qasim bin Ubaidillah wa Yahya ibn Sa'id. Na kasance ina zaune nan ga Al-Qasim dan Ubaidillah, Yahya dan Sa'id. Fa qala Yahya da Al-Qasim, sai Yahya dan Sa'id ya ce, ya faɗa ga Al-Qasim, ya ce ya aba Muhammadin, ya baban Muhammadu, innahu qabihun ala mislika, innahu, yadda al'amarin yake, qabihun, kai abin kunyar ya yawaita, ala mislika, azimin kuma mai girma, ala mislika, a ce kamar kai yadda kake, a misalin irinka, kamar yadda girmanka yake, an yi sa'ala an shay'in, a yi tambaya ga wani abu, an amri hadha addini, na al'amarin wannan addini, fala yujadu indaka minhu ilmun, amma ba za a sami sanin wannan abu ba, indaka, gare ka, minhu, daga wannan abin, wala farajun, kuma ba za a samu mafita ba. Ka san akwai abin da zaka faɗa shi ƙarara cikin ilimi, kuma sannan ka ba da mafitar. To wannan yana nufin babu mafita kuma babu cikakken ilimi a kai. Wa ilmun wala makarajun, kenan ilimi babu mafita. Fa qala lahu al-Qasim, Qasim sai ya ce da shi Wa amma zalika, akan me kake magana haka? Qali annaka ibn imamai huda. Sai ce ai ina ganin ka ko kuma ga ka kai dan imamai ne guda biyu, ma'ana yana nufin Abubakar, Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar, shi ɗansu ne, ma'ana jikan jikansu ne, ko kuma ɗan jikansu ne, ko kuma ɗan ɗansu ne. Ibn Abi Bakarin wa Umar, kai ɗan Abubakar ne da Umar, ka fito daga tsatsansu. Ai fa Abubakar jaddahu al'ala li ummihi, sayyidina Abubakar ya zama kakansa ne na ƙoli, ma'ana na sama, li ummihi, ga mahaifiyarsa shi. Wa Umaru, shi kuma Sayyidina Umar jaddahu al'ala li abihi, shi kuma Umar kakansa ne na can na ƙoli, li abihi, ga babansa. Shi jikan ɗan jika ne ga Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar. Sayyidina Abubakar ta ɓangaren uwa da Sayyidina Umar kuma ta ɓangaren uba. Qala lahu al-Qasim, sai al-Qasim ya ce aqbahu min zaka, kai wannan ya munana, ya zama abin kunya, inda man aqala anillahi, nan ga wanda ya san wa menene Allah, ko kuma wanda ya fahimci girman Allah, an aqula bi ghairi ilmin, da ya faɗi wani abu ba tare da ilimi ba, aw akuza min ghairi siqatin, ko kuma ya riko da wani ilimi ba tare da siqatin, ƙwaƙwaran igiya ba, ba tare da ƙwaƙwaran igiya cewa wannan abin na addini ne daga annabi yake ba. Fasakata fama ajabahu, wannan mai cewa mai tambayar sai ya shiru, bai amsa masa da wata magana ba. To me zai faɗa, tunda shi Alƙasim ya mai ga abin ga Ubangiji cewa duk wanda ya faɗi wani abu ba da ilimi ba, ko ya fatawa ba tare da ya san ilimi ba, to babu abin kunyar da ya kai wannan, domin za a tunkuɗa ƙeyarsa zuwa wutar jahannama ranar alƙiyama. Allah ya kiyaye mu. Sannan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce duk wanda ya mini ƙarya to ya nemi ya tanadi gurin da ya yi masa a wuta, gurin da zai zauna, ya nemi gurin zama isasshe a wuta, dan shi dan wuta ne. Wa qala Malik ibn Anas, Imam Malik ya ce sami'tu ibn Hurmuza, na ji dan Hurmuza ya kula yana cewa lam yanbaghi lil alimi, babu makawa ya dace ga malami, an yurisa julasa'ahu, ya gadarwa da 'yan majalisunsa masu karɓar ilimi gurinsa kenan, min ba'dihi, bayan mutuwarsa, la adari hatta yakuna asalan fi aidihim, ya koya musu faɗin la adari, kai ni ka ban sani ba, ban san wannan tambayar ba, hatta yakuna asalan, har ya zama tushe, fi aidihim, a cikin hannunsu, ma'ana a gare su. Fa iza su'ila ahaduhum, yayin da aka tambayi ɗayansu, amma la yadari, akan abin da bai sani ba, ƙala, sai ya ce la adari, a'a ban san wannan abin ba, a je a tambayi wani, ko kuma kawai ban sani ba, kai shiru ka rabu da su. Wa zakara al-Haisamu, Haisamu ya ambata, Ibnu Jamil, dan Jamil, qala, yana faɗa, shahidtu Malik ibn Anas, na halarci gurin da Malik dan Anas yake, na shaida, ma'ana ya je gurin da shi aka yi. Su'ila an 48 mas'alatan, an tambayi Imam Malik a mas'aloli 48. Faƙala ya ce, faƙala ya faɗa ya ce, la adari, ban sani ba, fis nataini wa salasina minha, cikin guda 32 a cikin 48, kaga 32 ya ce shi bai sani ba. Kenan kaga watakila 16 ne kawai ya ba da amsarsu. To zai wahala a wannan zamani 'yan rigimar addinin nan kaga wani bai kirkiro ba, sai ya gama kirkira ya faɗa sai ya ce amma fa ni a ra'ayina. To kowa ya ga mai addinin musulunci ra'ayi ne? Oho. Qultu, ni kuma na faɗa, misluhu kasirun, ai misalin irin wannan da yawa, an sahabati wa tabi'ina, daga sahabai da tabi'ai, wa fuqaha il muslimina, da kuma masana addini halak da haram, masana fiqh na musulmi. Domin an yi tambaya ga Nana Aisha alaiha salam, an radiyallahu anha, an tambaye ta wata mas'ala, ta ce a'a, ku je ku tambayi Ali, shine a yanzu a faɗin duniya Saboda lokacin ma'aiki ya yi wafati, sai ta ce to a yanzu dai a doron ƙasa babu masanin halak da haram fiye da shi, ku je ku tambaye shi. Ana zuwa kuwa ya ba da labarin, ya ba da amsa. Wa inna ma ya hamilu ala tarki zalika riyasatu, wa inna ma kadai ya hamilu yana kunsa ala tarki a bisa barin zalika haka shine a riyasatu, san shugabanci. A ce ku yan ƙungiyar ku su ne malamai, su ne masu ganawa da shugaban ƙasa, su ne masu ganawa da sarakuna, su ne masu zaɓen 'yan siyasar da za a kada ƙuri'a. Ka ji wani tsoho ya rikice yana gigin tsuwa yana "Muslim, Muslim, Muslim, Muslim", da ƙarfi yake faɗa. Kuma da aka ritsa shi ya ce shi dai gwara musulmi ga kafirai. Wallahi tallahi kuɗi aka bashi. Sannan ku lura sosai, da kansa ya zo ya ce Buhari ya bashi wani fili a Abuja, filin a darajarsa ta kai naira biliyan 1. To kaga shi ya fita da fitarsa kenan, ba ruwansa a lahira, duk abin da Allah zai yi. To idan zai take shine idan ka zaɓi gwamnati ko aka zaɓa da kai ko kuma ka goyi bayan a zaɓe ta, to da gangan, to lallai duk barnar da aka yi, yanzu misali duk ran da aka kashe a gwamnatin, to akwai wannan malami, to akwai yana wuyansa. Dan ya tabbata idan mutum 1000 suka taru suka kashe mutum ɗaya, to gaba ɗaya dubun kashe su za a yi. To kenan kaga akwai aiki, ya kamata a ji tsoron Allah. Wa adamul insafi fil ilmi, da kuma rashin adalci, rashin tantance gaskiya fil ilmi, a cikin ilimi. Qala Ibn Abdul Barri, Ibn Abdul Barri ya faɗa, min barakatil ilmi, yana daga cikin albarkar ilimi, wa adabihi, da laduban ilimi. A zamo an ba ilimi haƙƙinsa, an mai ladabi, shine al-insafu fihi, zai ya zamo mai adalci a cikinsa. Abinda ka sani ka yi fatawa da shi, wanda baka sani ba ka ce baka sani ba. Daga nan kuma kai ma sai ka dage da ci gaba da neman ilimi. Shine aka ce malam mai ta'alimi yana faɗa, yana cewa shi neman ilimi ilal lahadi, min al mahadi ilal lahadi, ana fara ne tun daga zanin goyo, lokacin da mutum mahaifiyarsa za ta fara kara masa nono, ta fara sanar da shi wannan. Kaga daga nan in ya riƙe, kafin a ce ne wannan, duk sanda yake jin yunwa, in ya faye da kuka, da an kara mai nono da kansa zai kamo, ya san inda in ya tsotsa zai samu abinci a ciki. To minan lahadi, tun daga zanin goyo, ilal lahadi, zuwa kabari, shine allahad. Lahadin kabari ne, amma wannan ƙasar ta sama shine ita ce lahadin. To sai aka ya zama duka ma kabarin lahad ne. Wa man lam yansif lam yafham wa la yatafaham. Ai duk wanda ba zai tsarkake ba, ba zai yi adalci ba a cikin ilimi, to ba zai taɓa zama mai fahimta ba, kuma ba zai taɓa fahimtarwa ba. Rawa Yunus ibn Abdul A'la, Yunus dan Abdul A'la ya rawaito, qala, ya ce sami'tu ibn Wahab, na ji dan Wahabi, ya kuli yana cewa sami'tu Malik ibn Anas, na ji Malik dan Anas, Imam Malik kenan, ya kuli yana faɗa, ma fi zamanin na shay'un aqallu min al-insafi, ma aqallu mafi karanci, ma fi zamanina, bai zama ba a zamaninmu a shay'un wani abu, aqallu mafi karanci, min al-insafi daga adalci, shine tsarkake niyya, tsarkake abin a yi shi dan Allah, a samu a daidaita, a adalci cikinsa. To jama'a, Imam Malik a zamaninsa ya ce mafi karanci, a mafi ƙarancin abu a zamaninsu shine rashin adalci. Yin adalci ya zama kaɗan, ‘yan kaɗan ne suke yin adalci a lamari na ilimi. Ƙultu, ni kuma na faɗa, ƙultu haza fi zamani Malikin, na ce to yaya wannan fa a zamanin Imam Malik ne aka ce mafi ƙarancin abu shine yin adalci a ilimi. To fa kaifa fi zamanin al-yawm allazi amma fi al-fasadu wa kasara fihi al. To yaya jama'a kuma a wannan zamani namu da kashe rai bai zama komai ba, kuma haka zaka ji wanda sunan malami ya ce masu kashe rayukan nan ai gwamnati tana da haƙƙin ta musu, ta yafe musu. Ikon Allah, ikon Allah. Fa kaifa fi zamanina? To kaga irin fatawar fa. To saboda ta yaya za a daina Boko Haram? Ana da irin waɗannan malaman wanda duk mai kashewa za su ce wai wani daban.
To duk ma wanda zai yafe, in dai ba shi da gado, ba zai iya gadar dukiyar mutum ba. A gado na tsarin gado da aka tsara haba da baza, duk wanda baya cikin gadon mutum mahaƙaƙi a cikin gado, to bai isa ya yafe jinanansa ba. Kuma kawai shi kenan ya tare mu je mu kwana a ce an yafe kawai duka, shi kenan rubububu kima an tafi kawai. Allah ya kiyashe mu. To ka gaya mu adalci a wannan fatawar. Yaya maganar wannan zamani namu, amma final fasadu, wanda barna ta game kowa da kowa, wa kasura fihi dugatu, kuma sannan wauta da zalunci ya yawaita, ta yaya za ka yi in ka kwatanta da zamanin Imam Malik? Yanzu nan da ta wuce shekara 30 kadai da ta wuce, in ka dubi rayuwa, wanda ya shekara wancan lokacin zuwa yau ya san duniyar ta canja, kai ka ce an shekara 1000. Mu ture komai, daga zamanin da siyasa ta zo 99 aka kafa dimokuraɗiyya a Najeriya zuwa yau, ka ɗauka kuma daga 99 zuwa baya, ka ɗauka a wane lokaci ne aka fi kwanciyar hankali, tunda da wayanmu mun balaga ma a lokacin. Ka auna ka gani, daga 99 zuwa baya za ka girbe hatsinka, za ka je ka yi noma hankali kwance, za ka gama abin ka kai, kama girbe hatsin ka bashi a kwance, sai ran da ka gida ma za ka zo ka yanke, sai ka tara shi ma a gona ka bashi a nan ya samu tsawon kwanaki, hankalinka a kwance. To yanzu ba abincin ba, ba kai noman ba, in ka je yin noman za a ɗaure, za a kama ka a riƙe, kuma sai an sai da gidanka da gonakin gaba ɗaya sannan a je a fanso ka. Allah ya rufa asiri. To a wannan zamanin kana ganin ina adalci zai yiwu? Wani gabo fa daga cikin malamai na rigima 'yan izalan nan sha yayi wai da malamai 'yan bidi'a a gari, wai gwara an bandit a gari. Ai in wannan suka kashe ka da imaninka, aljanna za ka, ka ji tsinanne. Wai wannan kuma za su halakar da kai ka shiga wuta. Wallahi idan inda ilimi yake kafa ne, an san menene ilimi, wannan ɗan bai isa ya ƙara zaman karatu ba. Amma a haka saboda shi jahili ne ya jahiltar, a haka kuma goyon bayansa ake. Duk da shi ne shi ma kansa na ga yana damar magana, ya koma yana kama kama a kanta. Yanzu saboda Allah wannan in ka kira shi shi ɗin ma Boko Haram ne, mai laifinka? Wanda zai ce zub da jini ya fi malamin da ba zai zama ma da jini ba, sai kaga dama ma za ka yarda da shi. Kuma fa sunan 'yan bidiya ɗin su ne suka ɗauki sunan suka makala wa wasu malamai. Saboda me? Saboda ba su ce su 'yan izala ba ne kawai, sai aka ce musu 'yan bidiya ne su. Da Allah ya tahi maganinsu sai ya koro wani, yanzu yana nan ya ce musu mai ƙarya, masu ƙaryar sunna. A duk duniya ba a taɓa mala'ikan mutuwa na hujjoji a gurin izala irin wannan ba Allah ba da ake ce mai masassaka. Lokacin da Abdul ya riƙe musu makogaro ya hana su numfashi, suka samu suka mai sharin da suka yi masa. To bayan ya tafi yanzu da wannan yasa suke a wannan gwara ma Abdul Jabbar da shi. Kuma dama Malam Abdul Jabbar ya faɗa musu ya ce lallai kuna ganin za ku kauda ni, to ku kauda ni din, wallahi sai kun nemi inda nake, sai kun ce gwara ni da wanda zai zo. Kuma wallahi ko musu sukan yanzu Allah ya kiyaye a ce a kashe shi, wallahi tallahi sai an samu waɗanda suka fi shi kuma. Don haka a tsaya a yi adalci, a yi karatu, a yi ilimi. Dole sai an yi ilimi ake gane inda gaskiya take. Amma saboda Allah, shugaban ƙungiyar kansa Bala Lau, ban taɓa jin ya jawo aya daidai ba. To ta ya fasara za ta yi daidai? Ban taɓa jin ya yi larabci daidai ba. To ta ya fasarar larabcin zai daidai? Sannan ku tuna akwai abin da ake kira kuskure. Baki yakan iya kuskure ko wani abu, kuma mu muna bambance kuskure da abin da ba kuskure ba, muna bambance kuskure da rashin iyawa. Domin innal bugasata fi ardi la tastansiru wa tamyiz indana bainal qiddati wal fiddati mata yasir. Bambance kwan kaza da kwan kilatar abu ne mai sauƙi a gurin mu. Mun san iyawa, mun san kuskure, mun san rashin iyawa. Wa ɗuliba, ana neman al'ilmu, ilimin fihi a cikin wannan zamani, lirri'asati, Saboda kawai mutum ya zama shugaba, kawai don neman shugabanci. Kuna kallon wani malami, ba irin ƙaryar da bai a baya ba, yau ya zo yana cewa ma ƙarya yake, shi bai faɗa ba, wai kuma gwamna yake nema a Gombe. Kuma lokacin da yake tsinuwa cewa yi "Allahumma alaika bi PDP wa sa'ir jam'iyyat." Kaga baki dishi yake yanka wuya, ya ce Allah ka la'anci PDP da sauran jam'iyyu baki ɗaya. Yanzu kuma shi kuma ya fito ya yi minista a wata jam'iyya wacce kuma ya tsine mata da bakinsa. Yau kuma ya zo yana ƙara neman mulki a cikinta, a tsinanniyar da ya tsinewa da bakinsa. Kuma an ritsa shi yana taka maka mai, kuma yana ƙaryata kansa da kansa, ya ce shi bai faɗa ba, a kawo mai abinan bidiyon da ya faɗa. Mutane ku suka dinga baza bidiyon a midiya. Yanzu idan wannan da kunya zai ƙara zama akan mambari ya ce zai yi tafsiri ko zai wa'azi? To kaga kenan an nemi ilimin ne don me? Don ri'asa, neman ai mulki, ai shugabanci. La lid dirayati, ba dan a gane, a matse gano, a gano halak da haram na cikin ilimin ba. Bal li zuhuri fi dunya wa galabatil aqrani. Bal kada ma zancen ya je. Dan me? Li zuhuri, ana yi ne don a samu ɗaukaka fi duniya, a nan duniya. Kai ka san dai wannan malami da ya ce "Allahumma alaika bi PDP wa sa'ir jam'iyyat", Allah ka tsine wa PDP da dukkan jam'iyyu. Yau kuma ya zo yana cewa kaza kaza zai zama gwamna. Kai yanzu kanka ka zaɓi makaryaci, duk abin da aka yi, wallahi duk laifin da aka yi laifin ka ne, kuma da kai yadda tare da kai da shi za ku shiga wuta. Saboda me? Ana zaɓen shugaba ne wanda aka tabbatar da adali ne. Shi kuwa adali guda ɗaya da ya ƙarya gwara a kashe shi. Ta'arifi na waye ake nufi da adali? Da adalin mutum ya ƙarya, to gwara a kashe shi, shi a gurinsa. To ka zaɓi maƙaryaci kuma ka bashi amana dukiyar mutane, ai ban da ƙaryar ba abin da zai ci gaba da shiryawa. Allah ya kiyashe mu. Bal bari li zuhuri fi duniya, saboda neman ɗaukaka a duniya, wa galabatal aqrani, da samun galaba ga sa'o'i, abokan karawa, bil mira'i, da jayayya, wal jidali, da biyayyeniya ta hujjoji, allazi yuqsil qalba, wanda yake ƙeƙashe zuciya. Yanzu in ba ƙeƙashashshiyar zuciya ba, waye zai ce ma gwara a kashe ka, gwara an bandit su kashe ka, gwara su ɗauke ka su karɓi kuɗin fansa a sai da dukiyarka gaba ɗaya a kai musu? Wai da malamin da shi baya ƙungiyarsa kawai ya sa mai suna mai ɗan bidi'a. To me wannan maganar, ta yaya za ka samu taushin zuciya? Wallahi ya samu bindiga zai kisa. Kuma an sha ganinsa da su da ɓarayin shejin masu kashe mutanen, an sha gani da su. A ina ya samu lambar su? In shi ba uban gidansu ba ne, ta yaya suke mu'amala shi da su haka? To ya kamata mu shiga hankalinmu. Sannan yurisu dagana, sannan yana gadar da ƙullaci a zuci. Duk wanda ka je yana cewa an bandit a yafe musu, ai yancin su suke nema, ai billahi ladhi ba a ɗauki uwarsa an kashe ta ba ne, ba a ɗauki ubansa ba, shi ba a ɗauke shi ya je ya yi wata 2, 3 yana cin wannan bakar azabar a sako, wallahi ba a mai haka ba ne. Kuma wallahi tallahi tare yake da su. Duk wanda yake ce yake kare su, yake musu lauyanci, yana kare su masu kisan nan, na rantse da Allah nasu ne. Ko an ƙi ko an so, dole a faɗa. Wa zalika, haka ne, mimma yuhmalu ala adami taqwa, kuma haka din mimma yuhmalu yana cikin abin da yake kunsa ala adami taqwa, a bisa rashin tsoron Allah. Ka kwatanta min tsoron Allah ga mutum da yake gilla irin wannan ƙarya. Ka kwatanta min tsoron Allah ga mutumin da yake goyon bayan an bandit. Daga cikin malamansa wannan ɗan gidan Gumin, waccan shekarar caye, kada ku zaɓi wanda in ya hau mulki zai sai makamai a kashe mayakanmu na daji. Wallahi haka ya ce, wai mayakansu na daji. So dubu nawa shi ma ake ganin shi tare da su, sai ya kifa malfar ma ya shiga irin tasu saboda tare ake. Amma a hakan wai wannan malami ne, kuma a hakan gani ake wai mai takawa ne, mai tsoron Allah ne. Wa alal islami salam, Lalle musulunci yayi bai bai da duniya. Wa tarkil kaufi min Allah ta'ala, wannan kuma yana ɗaukan cewa daga jimma kai ka san ya bar tsoron Allah, ya bar tafarkin tsoron Allah subhanahu wata'ala. Aina haza mimma ruwiya an Umar? Ina wannan da aka rawaito daga Umar radiyallahu anhu, wa qad qala, yana cewa: la tazidu fi muhurin nisa'i ala 40 uqiya, kada ku ƙara a cikin sadaki. Mu ba wani jami'in sadaki, fi muhur jam'i ne na sadaki, sadakoki na mata, ala 40 uqiya, akan uqiya 40, walau kana binta zil asabati, ko da yar dan asabati ne, yani Yazid bin al-Husaini al-Harisi, abin da yake nufi kenan. Faman zada, duk wanda ya dada akan uqiya 40, alqaitu ziyadatahu fi baitul mali, zan jefa wannan daɗi da yayi a baitul mali na al'umma. Fa qalat imra'atun min sawbin nisa'i, sai wata mata ta ɓangaren mata, sai wata mata daga ɓangaren mata inda suke a zaune, in ana jawabi nan ga ɓangaren mata ga na maza, ana ware ɓangaren mata. Dawilatun, doguwar mata wacce fiha fadashin, ai inkifabi qasbatul anfi, tana da lankwasar karan hanci, tana karan hancinta yayi doro ya lankwashe. Faqalat, sai ku tace: ma zalika laka, menene hakan gare ka, ko kon mai ya same ka, me kake yi haka ne? Qala, sai Sayyidina Umar ya ce: walima, me kike nufi? Qala, ta ce: li'anna Allah azza wa jalla yaqulu, Allah madaukakin sarki yana faɗa: wa ataytumu ihdahunna qintaran, ku bawa ɗayansu su mata qintaran, dukiya mai yawa. Ko ma da na gashin tinkiya ne ma ya kushi qintaran, dukiya dai mai yawa kawai. Fala ta'khudhu, fa kar ku riki shay'an, wani abu, minhu, daga gare shi. Fa qala Umar, Sayyidina Umar sai ya ce: imra'atun asabat wa rajulun akhta'a, lallai mata ta yi ta dace, ta faɗi gaskiya. Wa rajulun, shi ko wannan mutum shine Sayyidina Umar din bai ke faɗa kansa da kansa, akhta'a, yayi kuskure, ma'ana ni Umar na yi kuskure, wannan mata ta faɗi gaskiya, ta dace da gaskiya tunda Alqur'ani ta kawo. Wa qala Yazid ibn Walid, Yazid dan Walid Abdul Maliki, fa ahsana, Yazid Abdul Maliki fa ahsana, ya kyautata, yana cewa: idza ma tahaddastu fi majalisin tanaha hadisi ila ma alimtu. Idza ma tahaddastu, idan ma duk lokacin da na faɗi magana, fi majalisar, a cikin jama'a, tanasa hadisi, zancen na yana tukewa, ila ma alimtu, zuwa iya abin da na sani. Ma'ana duk sanda kuka ji na yi magana na tsaya, to iya ilimi na kenan akai, iya ilimin na kuma zan tsaya, ba zan zarce ba, ma'ana ba zan yi ƙarya ba. Walam u'ud ilmi ila gairihi, wa kana idza ma tanaha sakattu. Walam u'ud ilmi, ilimi na baya ƙetarewa, ila gairihi, zuwa waninsa, ma'ana zuwa yin ƙarya. Wa kana idza ma tanaha, shi ilimin na ba idan ya kasance ya tike, ya tsaya, ya ƙure, an ƙure ilimin, sakattu, sai in yi kuru, sai in yi shiru, ba zan ƙara akan komai ba, domin duk abin da zai ƙara iya nufin ƙarya zai faɗa. Asaniyatu, ina ganin a nan ya kamata mu tsaya, lokacin ya ɗan ƙure. Idan muka ce za mu shiga magana ta gaba ba zai kai mu ba. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, abinda muka yi kuskure Ubangiji Allah ya yafe mana. Dukkanin laifukan da muka yi, da mu da iyayenmu da kakanninmu da dukkanin musulmai, Ubangiji Allah ya yafe mana, Allah ya gafarta mana zunubanmu, a yayinmu, matattunmu baki ɗaya Allah ya yafe mana, Allah ya gafarta mana, Allah ya datar da mu duniya da lahira, Allah ya raba mu da talauci da kaskanci da wulakanci da zalunci, kar mu yi kar a yi mana. Allah ya datar da mu duniya da lahira. Duk abin da muke tsoro duniya da lahira Allah ya mana maganinsa. Duk masu cutar da mu ta kowace siga Allah ya mana maganinsu. Duk abin da ba ma so na sharri, musiba da bala'i da jaza'i da wannan kashe-kashe da ake yi, Da garkuwa da ƙwace da duk musifin nan, Allah ya tseratar da mu da iyalinmu da zuri'anmu.
Amin.
Allah ya ba mu ilimi mai albarka, ya ƙara mana sanin Alƙur'ani da ilimin addinin Musulunci da na boko masu zurfi aini, masu amfani da albarka duniya da lahira, ko masu jawo arziki. Ya ba mu ilimin, ya ba mu arziki, kar ya haɗa mana talauci. Allah ya yafe mana. Ma in Allah ya da sanarwar ya kamata in yi ta ma farkon karatu, amma insha Allah za mu rufe karatu insha Allah ran Litinin, gobe jibi kenan. Jibi za a rufe karatu, sai kuma bayan azumi in Allah ya kai mu, sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Wannan dai Allah ya da za mu ci gaba da yi insha Allah, dan mun gama shirye-shirye da komai akan hakan Allah ya yarda. A jibin da za mu yi ran Litinin, in Allah ya yarda, akwai malamai ɗaya, biyu, uku cikin malamanmu sun mana alƙawarin za su zo za su yi addu'o'i. To don haka muna fatan Allah ya yafe mana, Allah ya ba mu ladan abin da muka yi. Wannan azumi da muka zo haka ya zo kusan ƙarshe, to Ubangiji Allah ya karɓi ibadunmu, Allah ya datar da mu. Dama Allah yana cewa a saumu li, azumi nawa ne, ana ajaza ahu, ni zan ba da sakayyarsa. Sannan Ubangiji Allah yana cewa lallai shi ladan azumi ba a biyan bashi da shi. Ba dama a lahira idan mutum ya cuci mutane da yawa, akan ƙwace ladin alhakin, akan ɗebe ladansa a raba waɗanda ya cutar a duniya. To idan wannan ya ƙare, sai kuma a dinga ɗebo alhakin wasu ana zuba a kansa waɗanda ya cuta, har sai an biya haƙƙin mutane. To shi ladan azumi Allah baya biyan wannan bashi da shi. Kenan dalilin azumi in Allah ya yarda kaga za a shiga aljanna, ko da dai mutum ya zama Allah ya kaddara mai wannan laifi ne. Shine aka ce a saumu junnatu, shi azumi garkuwa ne, tsari ne, kariya ne daga me? Daga wuta. Allah ya sa muna cikin yantattu, Allah ya yafe mana. A ni salati 10 ga annabi. Fatiha da kursi, bukatunmu da bukatun masu neman addu'a gurinmu baki ɗaya Allah ya biya mana su baki ɗaya. Alhamdulillah rabbil alamin arrahman arrahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin.
Amin.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات والأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما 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 وهو العلي العظيم. Falaki da nasi, sharrin masharanta Allah ya kare mu. Shiri ga sai da za mu sallafa sa tafi da sharri hasidin idza hasad a'udhu billahi min sharri nasi.
Amin.
Alam na shara da iza ja, Allah ya mana buɗi na alkhairi da raba mana talauci.
Amin.
Wanda aka wasu da zai kawo da sahara wa rafa'ana laka zikra fa inna ma'a al-usri yusra,
Amin.
Sai ja nasrul lahi wa ta'ala ta nasi kullu fi dinin baba. Muna barar qul huwallahu uku. Akwai Malam Abdulsalam, mahaifiyarsa ta rasu, dan makaranta ne. Shine in ya dare ma ya gaba tura karatu ba, sai ya har turowa yake ce yau an yi karatu ko ba a turo ba. To Allah ya gafarta mata. Qul huwallahu uku.
Amin.
Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Lam yalid walam yulad walam yakul lahu. La hawla sha ɗaya. ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا قوة إلا بالله العظيم. صلاة الفاتح. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح والخاتم وصلى على سيدنا الهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله وقدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الفاتحة. إن شاء الله.